بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah wanda ya haɗa mu a wannan mazauni mai albarka, taron maulidin manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu 'ya'yan Shehu Ibrahim ne na haƙiƙa, wanda ba a sami wani malami a lokacinsa, a zamaninsa, wanda za a nuna shi da ɗan yatsa ba. Nakan ce da shi, idan wani ya ce da malami a garinsu bai tare Shehu Ibrahim yana nan ba ne. Idan yana nan, kowa sai ya ɗauke shimfiɗarsa sai ta Shehu Ibrahim. To a gaskiya na ji daɗi kuma na yi murna, musamman a waɗannan lokatai na maulidi da na ga samarinmu sun zage dantse a wajen kariya da kai hari a wanda ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yadda taɓa mana wannan ɗariƙa tamu. To ina da jan hankalin samari a ƙara zage dantse, saboda yaƙin da yake gaba ba yaƙi ne da baki ba, yaƙi ne na karatu. Sai an yi, saboda akwai wani ɗan kama ya naɗi, sai wani almajiri zai tafi makaranta, sai suka haɗu da shi, sai ɗauka malami ne, sai shi da Allah, Allah gabata malam, zan je makaranta, a yi man addu'a, ina son yi karatu. Ya ce to daga hannunka. Suka daga hannu, ya yi shirmansa, ya shafa, shi ma ya shafa. Sai shi, yaro, aje za a yi karatu. Har ya tafi, sai shi, kai yaro dawo, ban gaya maka mahaɗin karatu ba, sai da yi. Shi ne mahaɗin karatu, sai an yi. In ba yi ba, ba yi ba, dole sai an yi. To dole dole su matasanmu a dage a yi. Abin da ya sa, saboda ƙalubalen da yake fuskantar mu da yawa, abokan da suke kawo mana hari, za ka tarar da cewa ba su daddake karatun da suke magana a kansa ba. Shi kuwa ba wai mu tsaya kan karatun Ajuruma da Alfiya da Mulhatul I'rab ba. A'a, kowane ilimi in mun je sai mun kai shi ƙarshe. Haka ya kamata mu yi. Idan ɗan adam ya zama cewa karatunka kawai a yau fa'ili rafa'a, mafuli a masa nasaba, karatunka bai je ko ina ba. Karatu ya shige nan. In ka shiga karatu sai ka kai inda fa'ili kai masa kisra, mafuli kai masa rafa'a, to ka isa kenan a wajen karatu. Domin ita waccan ka'idar fa'ili a masa rafa'a daga Ajuruma zuwa Alfiyatu ibn Malik ne. Da ka shige Alfiyatu ibn Malik, ka tafi Alfiyatu Suyudi, ka je, domin shi Alfiyatu Suyudi da ya tashi gabaki ɗaya baitin na Alfiya guda 1000 ɗin da ya yi, Alfiyatu ibn Malik ɗin a baiti 600 ya yi ta, sai ƙara 400 wanda babu su a cikin Alfiyatu ibn Malik ɗin. Sai ya ce saboda ya nuna tasa ce fa'iqatin Alfiyatu ibn Maliki li kauniha waliyatal masaliki. Wannan tamu alfiyar ta dan ta Suyudi ta fi Alfiyatu ibn Malikin wanda ya ce ɗin nan ya yabi, ya nuna cewa da tasa alfiyar ta fi ta ya dan mudi. To ya ce tasa ta fi ta ma Ibn Malikin, saboda yayi baiti 600 ya ƙara 400 a ciki. To a cikinta ya ce yajuzu li sha'iri ma yamtani'u fil ihtiyarin haythu la muttasau wa aharuna jawazuhu mutlaqan wa qalbu irabi ala ma yuntaka. Yace ya halatta mawaki duk abin da aka hana a ƙa'idar larabci, mawaki ya samu yayi wannan abin. Sai ce amma wa aharuna, akwai wasu malamai jawazuhu mutlaqan, ko a ina, alhamdulillah kai daidai, alhamdulillah kai daidai.
A ina ya ka faɗa? Wa qalbul irabi alama yuntaka. Ka canja lirabi ma so ake kai haka in ka isa balaga, in ka isa nahawu. Ba wai alhamdulillah wannan yan ajuruma ne da mulhatul irab. Amma an ka je Alfiyatu Suyuti shayi wa qalbul irabi alama yuntaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ce a Qur'a hadisin sa yake cewa an fiqi bilalan, shine mahallin shahidi. To saboda haka a lokacin da muke ƙoƙari samarinmu ɗan uwa mu zage dantse, domin kamar yadda na faɗa, harin ba na kusa kusa ba ne. Harin na akwai wata rana wani ya magana akan Salatul Fatih, sai ya ce shi ai duk waɗannan 'yan dagajin da suke cewa wai ta fi salati tana da lada kaza, ba a wannan illata yake ba, ala a balagarta ne ta saba wa ka'idar balaga. Ta saba wa ka'idar balaga. Abinda sai ce mu kowa makaranta, saboda haka idan da baka in baka je ka san balagar ba, wataƙila sai to shikenan sai ai maka nisa. Yace ka'idar Larabci ba a haɗa ga da ƙa a cikin kalmar Larabci. Babu inda Larabci, duk inda ka ji wannan babu saha a cikinsa. Wannan mun doktora ne a cikin fannin Larabci. To aka yi sa'a watakil ina wajen, to sai na ce to ka shigo layin da baka sani ba. A ka'idar Larabci ba duk balagar duniya ba inda aka ce ga da ƙa ba fasaha, ba taɓa wannan ba. Saboda ka'idar da su yi faɗa a fasaha, ya yi fasahatul mufradi, fasahatul kalami, fasahatul mutakallimi. Ga ka'idodin din na jabai tukan nasa na Uqudul Juman wanda Suyudi ya faɗa a ciki. Duk a cikin wannan baitukan kaji inda Jalaluddin ya kawo ga da ƙa. Nace wannan wata ka'ida ce ta nahawu. Shi ma Imam Jalaluddin Suyudi ne ya kawo ta a cikin Alfiyatu Suyudi, yake cewa wata uraful ujmatu bin naqli wa an yahruja an wazan al-ismul bi tazan wa anta la fil ibtida'in nunara wa dal zalim aw ruba'in ara al zalaqati wa ma za ta wa sada uqafun wa jumi jumi'a. Ka'ida ce, wasu harfa ne ba sa haɗuwa, ba ce akai ba fasaha ba. In suka zo ainihin sunan ajamiyi ne, ba ce akai ba fasaha ba, kuma ba ga da ka ba ne, ja da ka shine asalinsa, kamar min janik majaujawa asalinsa. Amma na ce to idan ya zaka yi daga an kace ba fasaha, in ka ce waye saboda alfatihi ma gulika, to wannan zai ati garka. Sai ya ce to ai cin ran kafiri ne, ai shi sa Allah da ya ka dace. To shikenan, wa Allah yustaqamu ala dariqi la asgana ma ga dakan shi kuma ruwan zafi ne ko ruwan zafi? Dala ba ga daka ba ce, ka isa ka ce ba fasaha ba sai dora maka wala san ba. A kaga ba ga da ka ba kenan. To shi za na ce yan uwa dole kar mu bari mi baya baya, saboda dole karatun yana buƙatar hari akan abin da, domin kar ka ɗauka wai kawai akwai wanda suke nisawa a cikin tafiyar. To idan muka tsaya a baya baya kawai, to babu shakka za a yi mana nisa ko mu kasa karewa. To amma waɗannan muka tura sosai, sannan sai ya fahimci ma cewa ashe ma ka'idar ma bai fahimce ta ba. Domin a ka'idar fasatul mufrad Allah tanfara hurufu kai wa sajara wa ajabu bil qalin jali alhamdulillah ali ajalali wa faqatu garabatan qadir sha kafahiman wa masab qila faqatu kuri fi samina ajru sha wa zamun wa zazu man'i. Wannan shine ka'idar fasaha a ilimin ba su balaga, ba su kawo ga da ka a ciki ba, babu shi a ciki. Amma kaga idan da wata bai ka sani ba, sai a tafi da kai. Saboda haka Salatul Fati salati ne kyakkyawa, salatin Annabi ne yawa. Saboda haka kuma kamar yadda na faɗa, ba magana muke yi akan wai ko ladansa ko na a'a, su suna so ne su kawo wai cewa ma wai tsarin sa ma ya saba ka'idar Larabci. Wannan kuma haka yake ba. Muna fatan Allah ya mana muwafaka. A ƙarshe nake so na faɗa a wani maulidi na faɗa ɗazu, nake cewa mutane da yawa sukan ta jin haushi idan waɗansu mutane sun gaya annan magana, sai su ta mamaki ya ake gaya annabi magana da bata dace ba. Ai ba san yadda ake gaya annabi magana ba ne, ba koya musu ba. Ai ka san sai mutum ya yi abu shine zaka yi ta mamaki, kar kai mamaki, dama ba koya musu yadda ake gaya annabi ba. Saboda a ka'idar makarantu idan ka je yadda ake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake fassarawa, to sai kaga ta saba da misali kwanan nan ga barista muna zaune a wani majalisar shura tamu ta nan Kano, sai wani tashi ya fa karanta wani dalili ya kawo muhalli shahidi, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah.
Sai ce, ya kai annabi, ka ji tsoron Allah. Sai wani malami ta ce ba haka ake cewa ba, ya yi annabi ita kila ka dawwama a cikin tsoron Allah, haka ake fassara, ba haka ake ba. Aka gyara masa. Sai kuma dokta ne, sai saboda bai san yadda ake gaya annabin ba. Kamar yadda nake faɗa, idan har Allah zai magana da annabi da girmawa, afallahu anka, ranka ya daɗe, lima azinta lahu, shi ne fasara fa. Eh, ka san kowane yare na Laraba da irin abin da mu a Hausa za ka yi magana sai an ce ranka ya daɗe, su kuma sai su ce afallahu anka. To haka Allah ne shi da annabi, ranka ya daɗe, ya za a yi haka? A yi musu izini da Allah ba girma annabi ba. To wanda ya saba a wannan makaranta, Shehu Man Tijani, Allah ya ƙara masa rahama, idan zai fassara baya cewa manzo Allah bai yi ƙarya ba, sai ce bai yi sarefa ba, saboda kalmar sarefa tana da ladabi a dangana annabi ita. A korewan ma ba a kore kalma mara daɗi a wajen annabi, kamar yadda in ka je wajen sarki kaga yadda ake faɗa kalma ta girmamawa a wajensa, to haka manzo Allah. Saboda haka ba su koyi yadda ake gaya annabi ba ne. Saboda haka muna fatan ga dai malamai, ga ɗan uwana Sheikh Sarin Bai, ga Barista Habibu, ga dai samari dai suna nan. Wataƙila mu sai a yi mana abuwa dan ma iya cewa mun fara taka tafiya ta fara turawa. Saboda haka muna fatan Allah ya saka da alkhairi wannan taro, Allah ya maimaita mana shi, Allah ya sa kamar yadda na faɗa, Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jageza. Akwai wani mutum da na gaishe a social media, wai shi Buruntu. To shi wannan Buruntu, ina jin kusan shi ko wani Buruntu, wani mai ɗan gemu na yace wai in Allah da sun kusan ganin ƙarshen maulidi. Nace a'a, ba wai yana nufin wai an daina, a'a, in an zauna kamar yanzu muka tashi nan aka da safe, ai an ga ƙarshen na yau. Yawa yau a ga ƙarshen na yau, yawa shi zai gani, amma ba ya ga ƙarshen an daina yi ba. Assalamu alaikum warahmatullahi.